Lokacin azumi lokaci ne na ibada da farin ciki, amma ga talakawa da yawa na Najeriya lokaci ne na fargaba da tunani saboda hauhawar farashin kayan abinci a kowace shekara.
Kan jama'a kar mu ba abincin gargajiya.
Ayman Ibrahim Zaki shine shugaban kasuwar Turawa da ke 'Yan Kaba a birnin Kano da ke arewacin Najeriya.
Eh, gaskiya mu a nan kasuwar mu ta kasuwar Turawa, za ki ga irin abubuwan da muke siyarwa ba kasafai suka cika tashi ba. Irin su dankalin Turawa ne, kayayyaki dai wanda za a sarrafa su, wanda za a haɗa a yi abinci da su. Gaskiya mu ba wani abu ne matsalar mu ba, illa mu kawai kuɗin mota ne shi yake sa farashin yayi tsada. Amma mu har yau har gobe kayayyakin mu da sauƙi muke samu.
Idan kuɗin mota na sa farashin kayan abinci yana hawa, to da ana amfani da layin dogon tashoshin jiragen ƙasa kamar ƙasashen da suka ci gaba, to da talaka ba zai ringa yawan ganin hauhawar farashin kayan abinci ba. Menene alaƙar lokaci da farashin kaya? Yahaya Adamu Datti Tarauni shine ciyaman ɗin fatakin dankalin Turawa na Najeriya baki ɗaya.
So abin da yake faruwa, wasu suke ganin kamar da niyya azumi, in azumi ya zo ake samun tsadar dankali. Yana zuwa ne a ƙarshen kayan. A season ɗin da yake zuwa azumi, a ƙarshen kaya yake zuwa. Yanzu ka kin gani satin shekarar da ta wuce ya fi wannan ɗan sauƙi, tunda shekarar da ta wuce baya wuce 60,000, 65, 70. Amma kin ga wannan da yake ko shekarar ce ko yanayi ne da muka shiga, ga kaya har 90, har 95, kusan wani ma in ka siyo shi dole sai ya kama 100.
Manoma sun nuna suna fuskantar ƙalubale.
A gaskiyar lamari wannan tsadar ba daga mu ba ne ba, daga yanayin amfanin ne da yanda ya zo. Kamar yadda aka noma shi bara aka same shi, bana ba a same shi haka ba, an ɗan samu ƙarancin shi. Sakamakon manoma suna cewa takin ba shi da kyau, an ɗan samu matsalar taki, amfanin gonarsu bai yi da yawa ba.
Sai dai kuma akwai 'yan kasuwar da ke yi wa jama'a albishir.
Bana ba wani tsada sosai da ake nufi. Muna ganin kamar kayan zai tsada, sai Allah ya kawo mana sauƙi. To yanda kayan namu ya sauƙi haka, Allah ya sa kayan abinci ma ya sauƙi haka. Kayan miya kullum yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin sama. To amma Allah ya taimake mu dai azumi wanda yake tsada sai dai taru ko tattasai. Amma albasa tana araha, kwarkwalawa tana araha, tumatur wannan shi ma yana araha. Ana sai da shi a cikin farahi mai sauƙi. Da yanzu kwando har da akwai na 7,000, 10,000, mai tsadar shi ne 15,000.
Shin akwai 'yan kasuwar da ke amfani da wannan lokaci domin mugunta da azurta kansu? Abdullahi Mai Kano Zara tsohon mai baiwa gwamnan Kano shawara ne akan yada labarai.
Babu wani ɗan adam da yake zama da ya gina kansa wani abu domin ya cutar, domin ya ƙara ya gallaza wa ɗan uwansa. In ka gallaza wani, kai da Allah ne, Allah kuma ina nan. Mun sanan ma da mutanenmu da membobinmu akan su sauwaƙa a wannan lokacin da yake gabatowa na watan azumin Ramadan, domin wata ne mai alfarma, wata ne kuma da kowa yake so ya kyautata, domin ya san ladansa in guda ɗaya ne zai ninka ya zama dubu a gurin Allah.
Kawai dai muna kira da gwamnati da ta duba in za a iya da wannan tallafin man a da shi, in kuma za a sa a rage ko a sa wani abu wanda za a samu sauƙi, don muna da buƙata shine.
To 'yan kasuwa sun nuna cewa wannan shekara za a samu sauƙi na wannan kaya, amma ku kuma fa da kuke kallon wannan bidiyo, ku rubuta mana a cikin comment section, yaya kayan sun yi sauƙi ko kuma ba su yi ba.